أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ɗaya ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya daidai da 8 ga watan 10, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna cikin falalar sahabi na farko, shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To za mu dora har yanzu muna nan, saboda duk ya fi su falala malam, ai ya fi su ɗaukaka, ya fi su daraja. Idan mun zo wani za ka ga ina nan da nan an yi an gama ɗaukakar ka da darajarka da falalarka, an gane yasa har yanzu tun da muka fara littafin nan falalar Sayyidina Abubakar muke ta jero, ko ai ya ishe shi falala haka ma, ko kuwa ka ji an ce dai yau wajen wata ɗaya, wata biyu, wata uku, an gane, kawai falalar sabon Sayyidina Abubakar muke jerowa, wannan ya ishe shi falala. Za mu tashi wata falala ta Sayyidina Abubakar, shine barkata ala Abi Bakrin, albarkar iyalan gidan Sayyidina Abubakar. Su kansu suna da albarka. Albarkar iyalan gidan Sayyidina Abubakar, shi mai albarka ne, iyalan gidansa ma masu albarka ne. قال الإمام البخاري، إمام البخاري يفعل رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة، دقى سيدة عائشة رضي الله عنها، أنها قالت، إتتبام الأباري تتي: خرجنا مع رسول الله، من فتتارد النبي صلى الله عليه وسلم، في بعض أسفاره، أو daga cikin tafiye-tafiyensa. Ai tafiye-tafiyen Annabi ya goki ne mafi yawa. Hatta idza kunna bil baida'i, har yayin da muka je wani guri da ake ce mabaida'u, au bi zatil jayshi, shakkun lil rawi, cewa ta yi yayin da muka zo wani guri da ake kira baida'u, koko yayin da muka zo wani guri da ake ce mazatil jayshi, in qata iqidul li, sai sarƙata, iqidun sarƙa kenan, an gane, sai ta tsinke. Fa qama Rasulullahi ala iltimasihi, sai Annabi ya tsaya ya dakata dan neman wannan kwaɗin sarƙar, dan neman wannan sarƙar ta Sayyida Aisha da ta bata, da ta tsinke, aka neme ta aka rasa. Allah, wannan ba damuwa ce da iyali ba, wannan ba soyayya ba ce, wannan ba tausayi ba ne. Dan me mu ba ma gwada iyalin mu tausayi irin wannan? Annabi ya kamata a rinka kwaikwayo. Akan haka ya tsaya, sai a ce kai Allah rabu da ita, ko ba haka ba ne? Allah ya ta gaba da Allah mai gaba da Allah rabu da wannan sarkar, ko ba haka za a yi ba? In ba zan yi zane abin na sai miki wani kaza kaza, ko za ka sai mata watan, a tsaya a girmama ta, a karrama ta, a tsaya a laluba. Sai Annabi ya tsaya don neman wannan sarkar. Wa qaman nasu ma'ahu, ba dole ba mutane ma duk suka tsaya tare da Annabi, za su tafi su bar Annabi ne? Walaisu ala ma'in, to inda suka tsaya babu ruwa. A ka'idar zango, in ana tafiya, ko tafiya ta yau da gobe, ko a yaƙi, an gane, makarabta matafiya, Annabi baya tsayawa inda ba ruwa, ai sai a sha wahala. Me za a sha? An gane, alwala ko dabbobi su sha ko a huta. Duk inda za a yi kamfin, duk inda za a sauka, sai inda yake da ruwa. To a gurin da suka tsaya din, sarƙar Sayyida Aisha ta faɗi, babu ruwa a wajen. Walaysa ma'ahum ma'un, kuma mutane ma ba su da ruwa, duk ruwan da yake tare da su sun shanye, ya ƙare. Fatan nasu Aba Bakrin, sai mutane suka je wajen Sayyidina Abu Bakrin. Faqalu, suka ce da shi: ala tara ma sana'at Aisha? Baka ganin abin da Aisha ta aikata? Ita ba ta sabbaba wannan abin ba, dan ta ce kwadanta ya faɗi ba, ko aka tsaya nema, ko an tsaya a wajen, baka ga abin da Sayyida Aisha ta yi ba? Aqamat bi Rasulillahi, ta tsaye da Annabi, wa bin nasu ma'ahu, ta tsaye da mutane tare da Annabi, walaisu ala ma'in, kuma ba a wajen ruwa ba, walaysa ma'ahum ma'un, kuma ba su da ruwa.
Kaga za sha wahala kenan ko? Faja Abubakarin ƙara aka kawo ko? Sai na Abubakar ya tafi wajen Sayyida Aisha wa Rasulullahi Annabi sallallahu alaihi wasallama wadi'un ra'sahu ala fakhidhi. Ita take ba mu labarin. Yace a lokacin ya dora kansa akan cinyata. Ni Aisha, in ji Aisha, kada nama yayi bacci. Allah ka ji soyayya da ƙauna ko? Kuma wai ka zagi Aisha ka kwana lafiya? Duk wanda ya zagi Aisha kafiri ne. Ka ga wa kowaye. Malamai sun yi ittifaƙin wannan. Sun ce in ka zagi wata daga cikin matayen annabi ne sai a ce ma fasiki. Amma suka ce Aisha kafiri ne kai. Saboda me? Me dalili malam? Saboda ita Ubangiji ne ya yabe ta a Qur'ani, ya tsarkake ta a Qur'ani, bara'a ɗinta. To zagin ta nuna kamar kai baka yadda ba kenan da wannan ayoyin. Yasa suka ce kafiri ne mutum. Saboda ya ƙaryatar da Alƙur'ani. Allah ya yabe ta, Allah ya ce mutuniyar arziki ce. Ka zagi mutuniyar arziki kuwa wanda Allah ya yaba, ya tace, ya tsarkake, ya yabe ta, sannan ka gaya mata wata mugunyar kalma, me kake nufi? Kana nufin wannan ayoyin Alƙur'ani kenan baka yadda da su ba ko? Ayoyi wajen guda 18, harafi ɗayan baka yadda da shi a Ƙur'ani ba, mutum kafiri ne. Za su ce kai a kiyaye malam, akan cinyata yake kwance yana bacci. Faƙala sai ya zo ya ce habasti Rasulallah, kin tsayi da annabi, wannasa kin tsare mutane ma, walaisu ala ma'in, ga shi ba a wajen ruwa ba, walaisa ma'ahum ma'un, kuma ba su da ruwa. Ƙala ta ce fa'ata bani yayi mun faɗa. Wa ƙala ma sha Allahu an ya ƙula, ya faɗa sosai, faɗa abin da Allah ya so ya faɗa. A wata ruwaya ya rinka waja'ala, gashi ashe ga ruwayan nan, ya zamo ya ta'unu ni, yana suka na, biyadihi, da hannunsa, fi khasirati, a marata, yana sukan marata, na zungurinta haka, yana zungurinta. Ta ce don irin faɗan nan, fala yamna'uni min at-taharruki, ta ce wallahi babu wani abu da ya hana ni motsi illa makanu rasulillahi ala fakhidhi, sai dan annabi kansa yana kan cinyata, ina motsi zai farka. Dan Allah kuna ganewa? Ina motsi zai farka. Allah ku ji wata ƙauna ita ma fa, ku ringa lura fa, ya ku ainihin matayen al'ummar annabi, ku ringa lura fa, ya ku al'ummar annabi. Kaga kimar mijinta, kimar annabin Allah, ta ce ina motsi annabi zai farka. Ba an zaburar da shi ba? Kana bacci an gitse ma, wataƙila ka tashi a gigice motsin da za ka yi. Da haka duk zungurin nan da yake mata bata motsa ba. A ɗan rage abin nan ko yanzu kamar ta yawa. Duk zungurin da yake mata, ta ce wallahi babu wani abu da yana na motsawa illa annabi yana kan cinyata. Ringa kiyayewa mala, a ringa kiyayewa. Yana bacci fa, yana bacci bukatarta ko dan ya bata mata rai fa, ta ɗaga hannu ta yi maɗaɗe ɗaɗe ba a ƙirji, a ƙirji. Allah, wannan wace irin mace ce? A ƙirji. Wallahi na halarci shari'an nan, wallahi labarin da nake baka na gaske ne. Yana bacci fa, ta ɗaga hannu. To ko a ina aka dake kana bacci bayan kalinka ya tashi ba, ballantana a ƙirji, a ƙirji ta yi maɗaɗe. Yana tashi ya kutube ta. Da Allah bai daidai ba? Ba ya gigice zai tashi. Shi ba matarsa ya doka ba ma. Ko ba haka ba ne ko? Wani gangariyan ɗan daba zai ɗauka. Ko? Wani gangariyan ɗan ta'adda zai ɗauka ko? A ƙirji? Kai na tashi ya kutube ta. Baya kan ka ta kawo ƙara shafaffiya da mai. Ita ya ragata. Baya kan ka ta kawo ƙara. Akan ka auren ya mutu wallahi. Wai ya kutube ta. Na ce ina ma banda kutugukan da kutuban ma ya tattaka ta. Ko ba bayan kutuban ma ita a da Allah, da Allah mata ku ji tsoron Allah. Wannan ba kana ba ne malam, ku ji yadda ake tarere mai gida. Ko ba haka ba ne? Yadda ake tarere mai gida, annabi mai gidanta ne kuma annabinta ne. Sai yasa daraja ce kan daraja. An gane musu bai kamata motsi ki yi ba, motsi. Na fata an gane. Eh, Abu Darda fa ya je noma, ka san noman su da daddare suke yi. Ya je noma ya dawo a gajiye saboda tsananin rana. Ba gaisa Saudiya komai da daddare suke yi ba. To ai tun tala tala ne mala.
Da rana ba sa iya noma, ba sa iya komai da rana, sai da daddare ake zuwa a yi ban ruwan dabino, a yi ban ruwan gona. Haka yake har yanzu har gobe. Haka za a zo a gaje, ya gaje malam yana zuwa, an gane, ya ce kawo min abinci, kawo min ruwan sha. Kafin ta kawo ruwan ya kwanta bacci. Ai dole ne gajiya ko? Ai ta ne ya tafi da bacci. Ta kawo ruwan, ta kawo abincin, ta ajiye. In matan mu ne yanzu ne kaga za su yi? Da Allah ku ban labari ya ko kaga za su yi? Ka ban ƙara sama ɗaɗe za ta yi farko, ɗaɗe za ta yi matashi ga abincin na kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ta dangware ta tafiya ta baccin ta malam sai ya farka. Billahi allazi zama ta yi tana jiran ya farka. Wani tsananin biyayya da kyautatawa. Har ƙarfe 1 dare, can dare malam ya tsara, ka san wannan baccin zai nauyi. Kawai ya farka ya ganta a zaune. Da Allah ba dole ya ji daɗi ba ko dole ya farin ciki ko ka ji ka ƙara ƙaunarta, ka ƙara santa, ko ba haka ba ne? Shi ma ya ji ɗin hakan, ya karrama ta, ya ce kai Allah ya miki albarka, ba sai da ki ajiye miki tafi ki kwanta gida akan me? Kafin ka koma bacci, duk matar da take bacci kafin mijinta ya dawo, an ce ba mutum ne arziki bace. Wallahi haka matan arziki suke faɗi. 11 dare in zai kai ki zauna idan ki biyu kina jiran ya dawo. Ta ne ta kwanta ta baccinta, ta ajiye ma abincin ma, in mai mutunci mutunci ce wai shi ne za ta ajiye ma abincin, amma in ma ƙarshe ce abincin ma ba za a ajiye ma ba, sai dai ka je kicin ka ɗiba. Saboda kawai a tara ka kai fa ba koma ba, tana ta bacci ba 10 ba. Wallahi Allah matan arziki cewa suka yi, duk matan arziki ba ta bacci kafin mai gidanta ya zo. Kuma in kika juri yin haka ba za ki samu nasara a wajen mai gidanki ba, ba za ki samu karɓuwa da soyayyarsa ba. Ki gwada wannan kuma ki gani. Ya zo ta nikin bacci, abincin sa zai ma je kwanciyar sa ya bacci, shi kenan. An gane kima ki ta fitar garansa, an gane, sai ki ji ya daina sha'awar ki, ya daina ƙaunar ki, dukkin fitar garansa. Ka ji fa dan Allah, haka ba suke tun sun yi baccin su baya. Ta kawo, sai ta zauna, ya ji daɗi, ya yi murna, ya karrama ta, ya ce Allah ya miki albarka. Idan ce a ni a yau sai mun rabu kuma. A ina taɓa baka labarin nan. Idan ce ni a yau sai mun rabu. Kai mun rabu in sake ki? Awa awa mala, ne na samu mata arziki, ai yanzu aka fara soyayya, yanzu na fara auren ki. Akai ta rigima, ya ce wallahi to laifin me ne miki? Ta ki faɗi. Ta ce wallahi ni sai ka rabu da ni. Akai ya ce wallahi ba zan sake ki ba, ai yanzu na fara ƙaunar ki ma, mutuniyar arziki irin ki a rabu da ke, ai wallahi ba zai yiwu ba. Ta yi rigima har safiya. Da safe aka tafi wajen annabi ya raba rigima. Ana tafiya ana tafiya, malam sai ya faɗi, sai ya ɓalla ƙafa. Sai ta ce a koma, ta tarere shi, aka tafi sai wajen gyara gyara shi, a koma gida. Ya aka yi kika ce a dawo? Ita ce kai ka zo ka ban labari, domin kai kake zuwa ka ban labari, su suke zuwa su ba matansu labari. Sai ka ji matansu suna cewa haddasa ni Abu Darda'i, haddasa ni an rasu. Haka suke, duk matansu suna da ilimi malam. In ka koma gida ka koya mata ka karatu, haka ake. In ba ka bata dama ta je ta karatu, ka koya mata karatu. Haka suke duk matan sabon annabi. Zaka yi suna rawaito hadisi daga mazajensu, ko yanzu suna rawaito daga wajen ku? Kun ba su da jahilci malam, kuna amfani kuma da jahilcinsu, kuna cutar da su, kuna ƙwarar su. Ta Allah ana ganewa? Sai da ce kai ka zo ka ban labari, ka ce duk mutumin da baya rashin lafiya Allah baya son sa. Haka annabi ya ce. Alama ce ta Allah yana son ka ya rinka jarraba ka da rashin lafiya. An gane, akai akai. Eh, idza arada Allah bi abdin khairin yusib minhu, sai ya rinka dan jarraba sa da dan masifu akai akai. Alama ya tun da nake da kai ban taba ganin kai rashin lafiya ba, yasa nace to yau ya kamata in rabu da kai. Ka ji fa, ka ji fa, kai yanzu da ka fara rashin lafiya za a guje ka. Billahi lazi za a rabu da kai, za a rabu da kai malam. Su matan nan, sahabban nan, mazansu da matansu ba irinsu ba malam. Mutane ne masu biyayya, masu ji, masu ɗabbaka duk abin da suka ji annabi ya faɗa. Ta ce yanzu da na ka karye, kaga alamar Allah yana son ka, yasa na ci a koma. Jama'a kuna jin labarin ne? To dai wannan abin allura ne yadda sai da Aisha ta ƙi motsi mai isa, ta ce saboda annabi yana kwance akan cinya. Na dan baka wannan labarin ne saboda irin yanayin matan mai zama da suna wulakantar da mazajen su. An gane ko? Garara ba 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 aka ta buge buge malam, Hana shi an samu nutsuwa. Abul Aswad Du'ali lokacin da ya kai yassa, an gane, tana amarya, ya ce baba ki ce ya kamata ta miki nasihohi, an gane, kyawawa gwalagwalan nasihohi wanda ya kamata ki kula da mijinki. Gashi ta mutu, yanzu ni ya cancanta miki nasiha. An gane, tabi'i ne, ɗaliban sai da na Ali ne, siƙa ne. An gane, Abu Hara akwai ruwaya sa haddasa Abul Aswad Du'ali an Aliyin. Shi ya kirkiro na hau. Daga cikin nasihar da ya mata nasihohi guda 10. Daga ciki ya ce karki da ki tashi mijinki in yana bacci, ko ki wani abu da mijinki zai farka, in dai ba ya zama lalle ba kamar sallah. Lallai ki kula da baccin mai gidanki in yana bacci, ki tashe shi akan wani abu wanda yake ba shi da wani muhimmanci. Kawai ai ma daɗe a ce mai gida gishiri ne babu, gabza mata mari zai, ko ba haka ba ne? Wai gishiri ne babu. To duk aka gama gishiri tsaf, aka gama miya ba gishiri tsaf, menene ba ya bari ba? In ka tashi shikenan, ko makota ka shiga ka aro gishiri ne ba ka za su yi da Allah dan san min gishiri. Ina shari'a na taba zuwa an gama abinci farkon aure na ba gishiri, sai na shiga cikin gari na je na samo gishiri, saboda makota na ban san su ba, sai zan je in ce ku dan san min gishiri. Misali nake ma, abu ne wanda aka tambaye makotanka, amma sai a yi ma ɗaɗe ana tashi menene gishiri ne babu. Kada ki ma irin wannan, wallahi ki kula, auren ki zai lalace wallahi kwana kwanan nan in kina yin irin wannan. Allah ya gabza miki mari wani, wallahi ya fatattake ki daga nan shikenan aure ya mutu. Ba a gitse wa mutum bacci mai gidanki in yana yi. Nasiha da ya faɗa kenan malam. Da Allah ana gane karatun da kyau. Ta ce fa nama rasulullah, annabi ya ci gaba da baccinsa hatta asbaha, har sai da yawa yi gari ala gairi ma'in, ba ruwa. Ya ci gaba da baccinsa har sai da aka wayi gari kuma ba ruwa. Fa anzalallahu ayatat tayammumi, kaji sababin saukar ayat tayammuma kenan. Shi shine sirri ma da Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba to ku nufi guri tsarkakakke, famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskarku in kun doka, wa aidikum, ku shafi hannayenku in kun doka. Inna Allaha afuwan, Allah mai afuwa ne malam, mai yawan afuwa ne, gafuran, mai yawan gafara ne. Ka yi haka, ka ƙulla niyyar taimama a zuciyarka, a zuciya ake ƙulla niyya, an gane, sai ka doki guri tsarkakakke inda ka san turbaya ne, dutse ne, shine sa'idan, an gane, ƙasa ce wajen, yashi ne, an gane, dutse ne. In ka daka, in ka ɗago, in ƙasa ce sai ka ɗanye haka, ka ɗan bushe, ba ka yi haka ba. Wannan ruwayar bata tabbata ba, babu ma, ko da ma ruwayar wacce bata inganta ba, ni ban taɓa gani ba, malamai ne suke faɗe. Ɗau hadisin annabi yana nan a Buhari da Muslimu, dan shi sun fata mana yadda yake taimamar. Ruwaya Ammar bin Yasir lokacin da ya je birgima ko da janaba ta kama shi, sai ya tunanin to in ba ruwa dai taimama yake yi ko? To in ba ruwa janaba ta kama ka me zaka yi? Kai birgima. Sai ya birgima da ƙasa. Da annabi ya zo ya ce a ita ma in ta kama ka janabar babu ruwa din taimama za ka yi, taimaman nan ta wadatar, ba sai kai birgima ba. Haka za sai annabi ya doki ƙasa, da ya ɗago sai ya ɗan bushe haka, saboda ko da haki ko da wasu maramarai. Ya ce sai ya shafi fuskarsa da hannaye biyan ba, sai kuma ya shafi tafukan hannayensa. Can da Allah ya ce wa aidikum, hadisin annabi ya fassara mana inda za mu shafar. Iya nan tafukan hannu, bayan tafin hannunsa na dama da bayan tafin hannunsa na hagu, shine ruwayar da ta tabbata ta inganta, shine fassarar ayan nan ta Alqur'ani. Kuma duka ɗaya, a duka ɗayan nan ne ya shafi fuskarsa, ya shafi bayan tafukan hannayensa, shi kenan an gama. Ruwayar da ta ce a ƙara duka na biyu a kuma shafi daga nan gwiwar hannu har zuwa nan, ruwaya ce gaba ɗaya bata inganta ba. Imam Abu Dawud ya rawaito da nan haka yake ƙyale ta. Ita ce kuma waɗansu malaman suka ɗauka a fiƙihu, za ka je suna kawo ta. Ina fata ana ganewa da kyau ko? To sai ka ƙyale wannan ruwaya tunda bata inganta ba. Ɗau ruwaya sahihiya da ta tabbata ta inganta, taimama ta fi alwala sauƙi. Da Allah ana ganewa, duka ɗaya a shafi fuska, a shafi tafukan hannaye nan, shi kenan an gama. Sai ka tafi masallaci.
An gane, in a wajen kake ka tashi ka yi sallah. Wannan taimama da kai ba za ta warware ba sai idan abin da yake warware alwala ne ya warware ta, sai ka wuni da ita. Duk sanda lokacin sallah ya ka tayi kai sallah ka ba ya ka sake taimama ba. Duk batun nan da ka ji wasu malamai sun faɗa bai tabbata ba, bai inganta ba. Imam Bukhari ya ruguza su a cikin kitabut tayammumi. Da me? Da kawo aikin sahabbai. Sahabi idan yayi abu kuma ayyalinka wani ko ya ce Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar, ƙarshe a wajen koyi ga annabi ko yana yin taimama tun daga gida, ya ce kuma ya tafi masallaci. To wanda ya ce ma ana gama taimama za a tada ya kama ya sallah, haka ya ƙyale mafatawarsa ba ta yi ba. Yanzu kana gama alwala sharadi ne ka tayi kai sallah? To ai alwala daidai take da taimama. Taimama ka daga gida ka tafi ina? Ka tafi masallaci. Ko akwai wanda suka ce ba ta yi ba, ta warware, sai ka rubu da su kawai. Tunda me? Sai ka ce Ibnu Umar yana yi daga gida ya tafi masallaci. Ka gani ba inda annabi ya ce a'a ba ta warwarewa. Ga sabai kuma abin da suka fahimta kamar alwala ce, zaka alwalarka daga wani gari ka tafi wani garin ka je kai sallah, in dai bata warware ba ko babu wani abin da yake warware taimama in ba abin da yake warware mai alwala ba, sai dai bambancin da alwala tsari ƙwaya ɗaya, kana yin taimama sai ka samu ruwa, to shikenan taimama ta warware. Shine kawai abin da ya bambanta da alwala. Amma in ba wannan ba babu wani abu da yake warware alwala. Ka kiyaye a taimama, ka kiyaye in ba me ba, in ba ainihin wato abin da yake warware alwala ba. Kuma wannan taimama za ka yi sallah in ana yin dubu, za ka yi yin sallah dubu da ita. To sun ce in kai taimama, in za ka sake ko nafila ne sai ka ƙara taimama, in za ka sake wata sallah sai ka ƙara taimama. Kaga an bambanta ta da me? Alwala. In kai alwala da asuba sai ta kai har ina? Sai ka ce har isha'i, in dai bata warware ba, in dai baka abin da ya warware ta ba. Ita ma taimama haka. Kuna ganewa mahallin karatun da ya zo, saboda mun yi magana akan fatayin mu, Allah ya ce ko sa'idan ko ɗayyiban ko kuma famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Na koya muku yadda ake taimama. Idan janaba ta kama kama haka za ka yi. Janaba ce ta kama ka, gashi babu ruwa, ko in ka taba ruwan zaka cutu. An gane, babu kuma abin da za a dafa ruwan nan. An gane, kamar misali ana tsananin sanyi, in kai ruwa da ruwan sanyi zaka kamu, wataƙila ka mutu ma. An gane, me za ka yi? Sai ka yi taimama irin taimama dai da ake din in za a yi sallar farilla, sai ka yi ta, sai ka je ka yi sallar ka. Yayin kuma da ka samu ruwa ba za ta ɗauke ma wannan janabar ba, sai ka yi wanka, amma ba za ka sake sallah ba. Sallar ka garau ta yi da ka yi ta da taimaman nan, yayin da ka yi taimaman nan kai sallah, yayin da ka samu ruwa sai ka yi wanka kuma. Don Allah in ka wanka ba za ka ce ba zan sake sallah ba, a sallar ka garau ta yi. Faƙala Usaid bin al-Hudairi, sai Usaid bin al-Hudairi ya ce ga mahallin karatun, ma hiya bi awwal barakatikum ya ala Abi Bakr, ya ku alayan Abi Bakar, sai da Aisha kenan. Eh, na fassara inna Allaha kana afuwan, nace Allah mai yawan afuwa ne, gafuran mai yawan gafara ne. Sai dai ƙara maimaita ma, amma na fassara inna Allah haƙiƙa Allah afuwan mai yawan afuwa ne, Allah kai mana afuwa, gafuran mai yawan gafara ne, Allah kai mana gafara. Faqala Usaid bin al-Hudayri ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Aisha yake nufi, ya ku ya ke Aisha, ya ku alayan sayyidina Abubakar, wannan ba ita ce farkon albarkar kowa. Da mun kun shayi albarka, Allah ya shayi muku albarka. Akwai abubuwa albarkacin Aisha aka saukar, ko ainihin wato hadisin ifuku albarkacin Aisha ne. Abubuwa da aka sauka albarkacin Aisha, albarkacin sayyidina Abubakar suna da yawa, wanda al'umma muke cin moriyarsu da albarkacin su ne. Gashi dai albarkacin Aisha, albarkacin 'ya'yan gidan sayyidina Abubakar, iyalan gidan sayyidina Abubakar, muka samu taimama sauƙi ce ga al'umma. Ba albarka bace? Har yau muna godewa Aisha, har yau muna godewa sayyidina Abubakar. Allah ya kara musu albarka, Allah ya kara musu ɗaukaka. Saboda me? Mun amfana da su da yawa. Ga ɗaya daga ciki, ba dan su ba da ba mu samu ayin nan ta taimama ba. Ma hiya bi awwal barakatikum ya ala Abi Bakr.
To su 'yan sha ku suna yin jama'a.
A ina da Allah dan sha ina addini ne irin naka?
Zai gaji.
Na ga ma ina addini irin naka ne baya yi. Yana tambaya ta wai dan shi'a suna taimama, ya za a yi taimama? Aisha ce sababin saukar da ita. Ya za a yi ma duk wani addinin ka da kake tunani kana yi, ka daina tunanin dan shi'a yana irinsa. Wallahi al'azim baya irinsa. In yayi ta kiyaye ma a gaban ka kafin ku fahimce shi, kafin ku gane. In ko ya fahimta ma zai ce secularism ce ƙasar. Ai abin da suke ƙoƙari kenan, suna ƙoƙarin su kutsa su bangara a ba su dama su yi addinin su yadda aka ba wa kowa dama yake addini a ƙasar nan. Shine kawai kake nazarin ka. An gane da kyau.
Suka yi ƙarfi kuma aka sai ga yadda suka yi ƙarfin ba su fara bayyana ba, amma kafin su yi ƙarfi za su rinka nuna maka, za su rinka ɗan yi ma taƙiya, su rinka nuna ma ai addinin mu da naku iri ɗaya ne, su rinka ruɗarka, suna yaudararka, an gane da cewa mu Ahlul Baiti muke so, kaza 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 kaza. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Dan Allah ana ganewa. Faqalat Aisha, sai da Aisha tace fa ba'athna al-ba'ira. Lafiya, me faru?
Mota yake tura babura ne.
Kiyaye fa, a gaya mafa.
Kuma ana gaya mai in
Eh, sai fa ya biya mu fa, a gaya mar fa, kare ya cutar da mu ya ce zai mana kuma wani wai Allah ne, kaddara ce. Faqalat Aisha, sai da Aisha tace fa ba'athna al-ba'ira alladhi kuntu alayhi, raqumin da take kai da mun ba ina durƙushe ba, sai aka daga shi, to an yi nema an rasa, sai aka daga raƙumin da nake kai, fa wajadana li'aqida tahta, kaji wannan sarƙar da ta faɗa shi yana ƙarƙashi, wataƙila tana faɗuwa shi kuma raƙumi ya durƙushe ya zauna a kanta. Sirri na Allah, ana son a saukar da wannan abu ne. Ana ɗaga raƙumin malam, sai ga wannan sarƙa da ake nema an ganta, sai aka danna. Da Allah kuna ganewa, wannan shine albarkar malam. An gane ga mahallin karatun, albarkar alayen gidan sayyidina Abubakar ita ce sayyida Aisha, aka samu saukan mana na taimama. Ga wata albarkar, wa akhrajahu Muslimun wa Nasa'i wa Ahmad. Qala li Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa ya ce haddathani Muhammad ibn al-Musanna. Wata albarkar ta iyalan gidan Annabi, gidan sayyidina Abubakar kai, gane wacce ita ce me, ita ma daraja ce ko falala ce ko ita ce zai ƙara rawaito mana da isnadi ingantacce. حدثني محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي عن سليمان عن أبي عثمان قال قال عبد الرحمن بن أبي بكر. عبد الرحمن دان سيدنا أبو بكر شيء ba mu labarin nan, wane ga sayyida Aisha, yayan sayyida Aisha ne da ruwan nan. Abdurrahman shine babban dan sayyidina Abubakar ma, shi yake ba mu labari ya ce ja'a Abubakar, sayyidina Abubakar ya zo bi dhaifin lahu, da wasu bakinsa, ya kawo wasu baki gidansa, aw bi adyafin lahu, a wata ruwayar bakinsa da yawa ko kuma baƙonsa. Fa amsa inda annabi, shi kuma ya tafi wajen sayyidina Rasulullahi, yini yake a wajen annabi, yini har isha'i, bayan an gama sallah su zauna tare da annabi. Haka sai da na Abubakar yake. Bismillah. Alhamdulillah. A falamma ja'a, ya gama zamansa a wajen annabi ya dawo gida. Qalat ummi, babata, inji Abdurrahman, sai ta ce ihta basta an daifuka, kaje ka daɗe, kaje ka daɗe, ka bar ainihin bakon nan naka, aw adiyafika lailata, kaje ka daɗe, ka bar bakin nan naka suna ta jiranka. Qala, sai sayyidina Abubakar ya ce awama ashaitihim, shin baki ba su abincin dare ba? Ashaitihim daga asha'u ko baki ba su abincin dare ba? Fa qalat, tace aradana alaihi, shi bakon nan naka mun kai mara abincin, au alaihim, ba an ce bako ko baki ba, shakkun lil rawi, wanne ne, baki ne ko bako? An kai wa bakonka abincin fa abo sun kici ko ya kici. Fa ghadiba Abubakrin, yana Abubakar ya fusata, dan me ba kai ma abincin nan da wuri ba? Dan me ya ce ba zai ci ba? Yana da zafi sai da na Abubakar. Fa sabba wajadda'a wa halafa la yat'amuhu, yayi fada, yayi ta fada, ya ce dan me ba zai ci ba? Dan me kuma ba ku ba su abincin? Ku ne wata ba ku ba su da wuri ba. Yace to ni ma na rantse ba zan ci ba, kada ya ci. Sun ya ba bakonka ya ce ba zai ci ba, sai ka ci. Ka ji dalilin sai yasa kenan. Yace mun kai mar ya ce ba zai ci ba, sai ka dawo. Saboda su suna da wata al'ada Larabawa da mun su ba sa cin abinci sai da mai gidan, haka suke gaskiya. In ko ka ki cin abinci da bakonka ba zai ci ba, kuma sai ce ka wulaƙanta shi. Fa khatabata ana, in je Abdurrahman ya ce buya ne, saboda na san faɗan sai da na Abubakar, dan zai ce to me isa ni ban zo na zauna mun ci abinci tare da shi ba? Fa qala, sai ce ya gunfaru, ina dakikin yaron nan, shine gunfaru, shi Abdurrahman din yake ne, ransa ne ya ɓaci.
Da yana kusa ba ma ke kai mamari ce me isa baka zo ka tarereye su ba? Ka ji mutane dan Allah masu karrama bakin su ko masu girmama bakin su. Malam baƙo ya zo, malam kai ta cin kunu, an gane, ai ta kuntata masa dan ya gudu wai ba saboda Buhariya. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ata mazai dan me bai zo ya tarereye shi ya ci abincin tare da shi ba? Ya gunfaru, ya kai da kiki ɗansa ne